A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Musamman zan yi wannan bayani ne akan abin da ya shafi dai abin da ake ta zagin mu a kai, shine akan mata. Ba wai hakan zai sa a fasa ba, sai dai kuma a ci gaba. Me yasa ake ci gaba? Saboda akwai manufa. Duk mutumin da yake yin abin da bai da manufa, to shi kanshi bai san kanshi ba. Amma mu muna da manufa akan kiraye-kiraye da muke musamman ga iyayenmu, ga yayyinmu da ƙannenmu mata. Mata suna ɗaya daga cikin waɗanda aka sani da kunya da sirri da jin ƙai. To amma a wannan zamanin abin ya canza. Zan yi magana ne kan sirri. Sirri abu ne mai kyau. Kar ka sake ka zauna da wanda bai da sirri. Kar ki sake ki zauna da wanda ba ta da sirri. Bai kamata a ce kina tare da mijinki ba, duk abin da kuka yi da mijin sai kin zo kin faɗa. Wannan ba girma ba ne, ba dattako ba ne, ba ɗabi'a ba ce ta wanda aka sani musulmi. Kai hasali ma tsinuwa ce ta biyo baya. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutuniyar da za ta zo ta yi mu'amala ta aure da mijinta kuma ta zo tana faɗa sirrin tsakaninta da mijinta. Haka shi ma namijin. Wannan shine babban abin da mata yanzu suka ɗauka yi duk inda suka haɗu, ko a gidan biki, ko a gidan suna, ko gidan tarewa, musamman a wannan, musamman wai abin ya tashi daga kiran waya ko kuma ya tashi daga zama gidan biki ko gidan suna. A chatting, ki riƙa chatting, kina voice voice, kina tura saƙo akan abin da kuka yi da mijinki. Wannan musifa ce, wannan bala'i ne. Ya kamata ki san mijinki mijinki ne, sirrinki ne. Ya kamata ki riƙe sirrin mijinki. Duk abin da kuke tsakaninku, ko cutar da ke yake yi, ki nemi Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi in mai shiryuwa ne. Amma bai kamata ki zo kina ɗauko sirrin gidajenki kina faɗa ma wata ba. Wata tana nan tana kallon ki sakarya, mutane suna ganin ki sakarya. Ya kamata.